أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kai tsaye ‘yan uwa, kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin Assankawi Native Medicine, cibiyar magunguna na harkar gargajiya da kuma harkar addu'a, wanda kuma ita ce take kawo muku wannan program a wannan channel mai tarin albarka mai suna Assankawi TV. Muna roƙonku ‘yan uwa, idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri da zai amfanar da mu da ku duka gaba ɗaya, a sanar da ku domin ku zo mu haɗu gabaki ɗaya mu amfanar da junanmu, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A kai tsaye ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani, a yau insha Allahu kuna tare da mu a wannan shiri, wato wanda a ciki ne za ku gane wato ta yadda mutum zai gane wato akwai tasirin wato sihiri a cikin al'amuransa ko a jikinsa. Ala ayyi halin dai za mu yi magana akan abin da ya shafi wato matsala ta wato jifa ko sihiri ko abin da ya shafi wato tasirantuwar wato aljanu a cikin mu'amalar rayuwar ɗan adam. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan cibiya ta Assankawi Native Medicine tana harhaɗa magunguna na gargajiya tun daga kan maganin basir, sanyi, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, duka tana haɗawa, sadidan maganin ƙarfin maza. Sannan a ɗaya ɓangaren akwai sabulu da muke haɗawa domin amfanar da al'ummar manzo Allah sallam akan abin da ya shafi wato matsalar aljanu da kuma wato matsalar lalacewar harkokin kasuwa. ‘Yan uwa, muna nan a cikin garin Kano a bayan jami'ar Northwest. A nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu domin ƙulluwar alaƙa a tsakaninmu ko kuma tambayar wato fassarar mafarki ko neman wata istikhara ita ce 07066677916. Wannan ita ce nambar da kai tsaye za ku iya tuntuɓar mu, wato da kira kenan, ko kuma 'yan uwa da suke zaune a ƙasashen waje za su iya yi mana magana ta hanyar WhatsApp domin ƙulluwar alaƙa. Kuma 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, a Assankawi Native Medicine muna tura magungunan mu wato a ko'ina a faɗin Najeriya har ma da ƙasashen waje. Matuƙar alaƙa ta ƙulla a tsakanin mu kuma ka ba mu full address, saƙo zai zo har garin da kake, har ƙasar da kake, har unguwar da kake, har a gidan da kake. Insha Allahu muna da agent a cikin garin Kano waɗanda muke bawa saƙo domin mu ga wato ya haɗu da abokanin mu'amala. Kamar yadda muka yi magana ‘yan uwa, wato yau insha Allahu za mu yi magana ne akan mutanen da suke fama da matsaloli a cikin wato harkar kasuwa ko abin da ya shafi rashin lafiyar jiki ko abin da ya kama da haka, wanda kuma za a yi ta magunguna tun daga kan na gargajiya, asibiti, kuma a rasa menene haƙiƙanin abin da yake damun wannan ma'abucin wannan matsalar. To ala ayyi halin akwai hanyoyi da dama da ake gane wato mutum yana ɗauke da sihiri a jikinsa, sihiri na abin da ya shafi wato ɓangaren aljanu, ko kuma wanda za a iya jifan mutum da aljanu, ko kuma a binne masa wani asiri ko abin da ya kama da haka. Hanyoyin suna da yawa. So amma dai kowanne mutum yana bayani ne gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da shi a harkar wato karatu da kuma abin da ya naƙalto a gurin wato manya-manyan malamai. Malamai da yawa sun yi magana akan hanyoyin da wato ake gane mutum yana ɗauke da sihiri a jikinsa ko kuma matsalar aljanu a cikin mu'amalar rayuwarsa. Mafi girman hanyoyin da wato ake amfani da su domin mutum ya gane yana ɗauke da wato sihiri ko kuma jifa ko abin da ya shafi matsalar wato aljanu a tare da shi, tasirin su kenan a cikin mu'amalarsa. Wato na farko akwai abin da ya shafi yawan mafarke-mafarke. Mutum ya dinga yawan mafarke-mafarke ba kai ba gindi, kuma majority wani zubin idan ya farka waɗannan mafarke-mafarken wato ba lallai ya iya riƙewa ba. Za ta iya yiwuwa ya kwanta ya mafarki kamar biyar ko shida, amma idan ya tashi bai fiye haddace ɗaya ko biyu haka a ciki ba. Wannan yana ɗaya daga cikin wato yana ɗaya daga cikin alamomin wato tasirantuwar aljanu a cikin mu'amalar rayuwar ɗan adam ko kuma abin da ya shafi wato sihiri ko abin da ya shafi jifa. Akwai alama ta biyu wanda wato mutum ne zaka ga ya yawaita wato mafarkin wato dabbobi. Idan na ce dabbobi, ina nufin kamar abin da ya shafi wato ɓangaren irin su zaki, irin su abin da ya shafi ɓangaren irin su jaki, irin su ɓera, irin su mage da shauransu. Irin waɗannan dabbobin idan mutum ya ga wato ya yawaita yawan yin mafarkinsu, wannan yana da alaƙa da wato mutum yana ɗauke da me? Wato matsala ta aljanu a cikin mu'amalarsa, a cikin harkokin rayuwarsa, a cikin jikinsa. Wannan ma yana ɗaya daga cikin alama. Sannan ‘yan uwa, akwai abin da ya shafi wato yawan mafarki, mutum ya dinka ganinsa wato yana kan wani tudu ko wani tsauni haka, ko kuma mutum ya dinka ganinsa yana yawan tashi sama uwa tsuntsu. Wannan shi ma yana ɗaya daga wato cikin alamomi waɗanda suke tabbatar da cewa mutum yana ɗauke da wato matsala ta abin da ya shafi aljanu a cikin mu'amalolin rayuwarsa. Akwai matsala ta abin da ya shafi wato mutum ya dinga ganin yana mu'amala ta abin da ya shafi harkar kasuwa ko abin da ya shafi wata harka da ta ci gaban rayuwarsa, amma sai ya dinga ganin ko da yaushe abin yana ci baya. Idan ɗan kasuwa ne, za a ƙulla alaƙa da shi ta harkar wato ciniki, abin sai kamar zai yiwu, kuma sai ka ga mu'amalar ta ƙi yiwuwa. Ko da yaushe mu'amalolinsa su dinga ci baya. Duk wanda ya raɓe shi domin ƙulluwar alaƙa a tsakaninsu don a ci gaba a rayuwa, sai ka ga mu'amalar ta ƙi yiwuwa. Wani zubin za a zo a yi ciniki a gurinsa, a kamar za a yi, kamar za a yi, kuma sai ka ga abin ya ƙi yiwuwa. To duka wannan shi ma gaskiya yana da tasiri da abin da ya shafi wato matsalar wato aljanu, ko kuma abin da ya shafi jifa, ko abin da ya shafi wato ido, al'ainu kenan, wanda shugaba alaihi salatu wassalam yake cewa al'ainu haqqun law kana shay'un sabiqul qadri la sabaqathu al'ain. Wato jifa na ido da baki gaskiya ne, da akwai wani abu da zai riga kaddara zuwa, wato da akwai wani abu da zai zama wato a gaban kaddara, wato da jifa na ido da baki shine wanda zai yi wato zai riga. Da haka ‘yan uwa, wannan kaɗan daga cikin abubuwa da suke yin ishara akan mutum yana ɗauke da matsalar aljanu, ko kuma abin da ya shafi wato an yi masa sihiri, jifa kenan, a kan abin da ya shafi wato sha'anin rayuwarsa. Wannan yana ɗaya daga cikin wato kaɗan daga ciki kenan, wanda insha Allah ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel mai tarin albarka, kuma ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana share na wannan program domin mu amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu gaba ɗaya. Shugaba sallallahu yana cewa addalu alal khairi kafa'ilihi. Don haka ‘yan uwa, mutumin da yake fama da irin waɗannan abubuwan, insha Allah akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce ya yi amfani da su, tun daga kan abin da ya shafi wato hayaki na lalata sihirin jiki, warware binne, tun daga kan abin da ya shafi wato sabulu da kuma magunguna daban-daban na sha da wanka da shauransu, wanda magunguna ne na gargajiya, da kuma abin da ya shafi rubututtuka. Wannan cibiya ta Asan Community Medicine tana harhaɗa muku wato magunguna daban-daban, tun daga kan wato abin da ya shafi harkar addu'a, sauka kala-kala na Alƙur'ani mai girma, domin mu fita daga damuwoyinmu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa Annabi alaihi salatu wasalam a cikin Ƙur'ani cewa wannan Ƙur'anin fa gabaki ɗaya Allah ya tare dukkanin waraka ta dukkan ciwo a cikinsa. Don haka sai dai kai idan baka san ya za ka yi amfani da shi ka fita daga wannan damuwar ba, amma Ƙur'ani gabaki ɗayansa waraka ne, gabaki ɗayansa waraka ne. Da haka ‘yan uwa, akwai ayyuka daban-daban muna yi na harkar makaranta, akwai magunguna daban-daban na harkar gargajiya. Duka wannan cibiya ta Asan Community Medicine muna haɗa. Akwai magunguna na ƙarfin maza, wato masu kyau, masu ƙarfi sosai. Duka ‘yan uwa, insha Allah idan kun kalla za ku ga wannan sabulu ne muke haɗawa. Wannan shine sabulun da muke muku magana, wanda wannan sabulu yana warware sihirin jiki, yana lalata binne, sannan kuma wannan sabulu wato yana amfani a ɓangaren wato lalacewar harkokin kasuwa. Sannan kuma wannan sabulu, abin da ya shafi matsalar wato aljanu, ko da aljani na kitul wa'adi ne, wato aljani mai saba alkawari, idan an yi amfani da wannan sabulu wato ana samun warwara, ana samun mafita. Akwai hayakinsa da ake tirarawa a jiki. Sannan abin da ya shafi ɓangaren wato magunguna na irin su basir, typhoid, malaria, sanyi, ciwon shuga, HIV and AIDS, maganin ƙarfin maza, maganin ni'imar mata da shauran magunguna daban-daban da muke haɗawa, tun daga kan abin da ya shafi hawan jini, duka gashi nan shi ma kuna gani, magunguna ne na gargajiya daban-daban muke haɗawa wato domin amfanar da al'ummar manzo Allah sallallahu. Muna roƙon ku ƴan uwa da ku ci gaba da wato yi mana share da kuma danna mana subscribe a cikin dukkan wato videos ɗin da muke ɗorawa a wannan peji, domin mu haɗu gaba ɗaya mu amfanar da ƴan uwa al'ummar manzo Allah sallallahu. Kada dai ku manta ƴan uwa, Asan Community Medicine Kano Muna nan a bayan jami'ar Northwest University. Lambar waya da za a iya tuntuɓar mu ko kuma a yi mana magana ta hanyar WhatsApp ita ce 07066677916. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.